إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, dubun gaisuwa da fatan alkhairi zuwa ga dukkanin musulmi maza da mata, maza da mata, insha Allah, babba da ƙarami, insha Allah, ina muku fatan alkhairi, insha Allah. Muna da takaitaccen faɗakarwa, insha Allah ta'ala. Allah ya datar da harshen mu, Allah ya mana muwafaƙan faɗin abin da ya dace, insha Allah ta'ala. Insha Allah, faɗakar da za mu shine dangane da matasa. Mu kullum tatsuniyar gizo ba ta wuce me suka ce ta Hausawa sun yi wata kalma dai a nan, ba zan iya ba saboda na mance sauran, saboda asali ne ba Bahaushe ba ne, insha Allah ta'ala. Insha Allah. Abin da za mu yi faɗakar da shi ne shine matasanmu a yau, abin da ya danganci na rayuwar mu kacokalkin shi, mu hanga mu gani. Allah subhanahu wa ta'ala ya halitto mu ne nan duniya, bai bar mu haka nan ba. Imam al-Baghawi yake cewa, لو ما أنزل الله على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم. Imam Baghawi yake cewa da Allah bai saukar da wata sura ba a Qur'ani, kawai wata sura guda ya sauko, ita ma ayoyinta ba su da yawa, to da ya isar musu. Wata sura ce wannan? Ba da أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah ya ce, والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Allah mai girma da buwaya ya ce, والعصر, Allah ya rantse da lokaci, ya ce, إن الإنسان, lalle shi mutum, لفي خسر, yana cikin hasara. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات, face waɗanda suka yi imani, suka yi kuma aiki nagari, suka yi wasiya da gaskiya, kuma suka yi wasiya da gaskiya ga junansu, kuma suka yi wasiya ga junansu da haƙuri. Wannan su ne kaɗai ba sa cikin hasara. Ya Abdallah, dibi rayuwarka. Allah subhanahu wa ta'ala bai halitto ka nan duniya ba sakaka haka kawai, ka ce kana da hurriya, duk abin da ka ga dama yi za ka yi dare ko rana. Allah bai baka wannan damar ba. Ka kalli makasu asalin halitta ka, dan me ya halicce ka. Allah ya faɗa cikin Suratu Zariyat, ba da أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah ya ce, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ban halicci mutum da aljan ba face dan su bauta min. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Na karanta daidai, insha Allah, kamar haka nake zato da insha Allah, ban yi kuskuren karatu ba, insha Allah. Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba illa dan su bauta mini, illa dan su bauta mini. Ba na buƙatan wani ciyarwa ko wani azurtawa daga gare su. Ma'ana, ka yi bauta wa Allah, Allah baya buƙatar kominka ka bauta mishi. Bautan wani iri? وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa, إنما أهلك الذين من قبلكم، أيوة، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم وما نهيتكم عنه فاجتنبوه. إنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم ala anbiya'ihim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da na muku umarni da shi, ku zo kuna aikata shi gwargwadon iyawanku, abin da na hane ku nisance shi. Sani dai kadai abin da ya halakar da mutanen farko kafin ku, yawan tambayoyi, saɓawa manzanninsu, yawan tambayoyi, tambaya ba ta neman ilimi ba, ta iri ƙure, da kuma saɓawa manzo. In ya ce kaza su ce kaza, in ya ce yamma gabas za su ce ai arewa za a yi, in ya ce gabas za su ce yamma za a yi. To wannan shine kadai ya jaya musu halaka. To ba zan yi ba abin da bayan da za mu yi a nan shine za mu yi bayani ne akan askin da muke yi mu matasa. Wa ma ubarri'u nafsi mimma aqulu illa man rahimallah. Aski ne ‘yan uwa matasa muke yi, sai kaga wani ya kwalkwale nan tal, nan tal, amma tsakan gashi, a tsakan saman kai akwai gashi, ya mana tankal, ya mana tankal, ko ya aske nan, ya aske ne, amma saman dai gashi ya bar sabo haka. Kuma yana ganin shine wayewa, shine burgewa, shine burgewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yaro an aske mishi nan, an bar nan. Ina, an aske mishi sharin wani yaro, an bar shashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Ihliqu jami'an aw utrukuhu jami'an." Aiwa, subhanallah, yake cewa, "Utrukuhu kulluhu aw ihliquhu kulluhu." Ku aske shi gaba ɗaya ko kuma ku bar shi gaba ɗaya. Kar ku aske rabi ku ce za ku bar rabi. Yani ‘yan uwa, asalin gashi ba haramun ba ne, sai in kai ka haramtar da shi. Me za ka haramtar da shi? Kai ne za ka je ka yi wani aski a nan, a yi maka wani lambobi a nan da sauransu haka. To kai asalin abin kai ka haramta, asalin gashi ba halalsa ne. Bana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Man lahu sharun falyukrimuhu." Duk wanda yake da gashi to ya girmama shi. In kana da gashi kana iya barin shi har ya zo ƙeya, ka gyara shi, ka wanke shi, amma ba ka aske nan ba, ka aske nan, ka zo kana sa mishi wani mai ne Yajuju Majuju sun ya canza mishi ma kama. To ba wani ake nufi ba, insha Allah ta'ala. In kana da gashi ka girmama gashin ka, ka bar shi ya sabka har nan adi, baka da matsala. Ka wanke shi, ka gyara shi, amma ka aske nan, ka aske nan, la, la. Wani zai ce shi kaza kaza ka, ba haka nan ba ne, ba haka nan ba ne. Ya ɗan uwa, ka duba ka gani rayuwar nan, wani abu lokacin nan kai ka san gaskiya ne, amma kana inkarin shi saboda mi? Kai ka tabbatar cewar wannan abun ba daidai ba ne, amma inkarin da kake yi kana cikin shi tsogum. Duk lokacin da aka yi bayani ko akan ka abin yake, to kar ka inkarin abin. Ko baka amsa ba, kai shiru ka ƙyale. Ko baka amsa ba, kai shiru ka ƙyale. Amma inkarin ka na cewar ka san gaskiya ne, wannan kuma yayi wancan ma hatsari, yayi ma abin da kake kai hatsari. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Iyyaka wa raddun nasiha." Ka shedinka da bai da nasiha. Duk lokacin da mutum ya maka nasiha ya ce kaza wa kaza wa kaza kaza, to in ma baka ɗauka ba, kar ka ce mishi kai da Allah ita kanka ko kuma ji da kanka. A'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Abghadul kalamu ila Allah ay yaqulu ar-rajul rajul lirrajul ittaqillaha fa yaqulu fa alayka nafsak." Manzon Allah yake cewa kalamin, maganar da Allah ya fi tsana, cewar mutum ya ce wa ɗan uwan shi ko kuma wani ce ka yi tsoron Allah, ka gyara abubuwan ka, sai ce ita kanka da Allah, ka ji da kanka ma mana. Wannan magana Allah ya tsane shi. Kuma a duniyan nan akwai abin da nake so a cikin zuciyata, na san ba halal ba ne a garin, dole na in haƙura, saboda ni bawa ne, haka Allah ya halicce ni. Kuma duk lokacin da na ce zan biye ma son zuciya na, ina gani to na hau wani motan da zan yi nadama daga ƙarshe. Haka Allah ya faɗa ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, cikin suratu, in ban manta ba, cikin suratul Abasa. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa." Wa'anda yayi tsoron tsayuwa gaban Ubangiji ko wajen Ubangijin shi, ya hana kanshi son zuciya, to wallahi aljanna ce makomarsa.
Wannan shine ƙarshen nasihar mu. Abinda muka dawo da Allah subhanahu wata'ala ya amsa mana, abinda muka kuskure Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana, ni da ku da kowa da kowa ma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube.
Tamu ta Adar TV.
Kwai kenan.